ونستغفره ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 13 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 9 a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Min Wasaya Salafi Lishababi, littafin Fadilatu Sheikh Alfaqihul Mujtahid Al'allamatul Nihrir, ainihin wato babban malami Abdulrazzaq bin Abdulmuhsin al-Badr alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a nan masallacinmu mai albarka, masallacin Mowa Muhammad Kambu, a nan cikin anguwar Fantami Malam Kuri. Allah ya musu rahama, ya gafarta musu, ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, za mu tashi ina ga shafi na 4 a wannan littafi, sakin layi na ƙasa, haka ne ko? Yawwa, shafi na 4, sakin layi na ƙasa na ƙarshe. Walihaza Malam Abdulrazzaq bin Abdulmuhsin al-Badr ya ce saboda haka harasar sahabatu ridwanullahi ta'ala alaihim, sahabbai suka zamanto suna da kwaɗayi, Allah ya ƙara wa sahabbai yarda, ala ta haƙiƙi hadhihi al-ma'ani al-jalila, akan tabbatar da wannan ma'anoni masu tsada, masu daraja, masu ainihin wato mutunci. Kama jaa an Abi Sa'id al-Khudri, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya haɗa mu da Abu Sa'id a Jannatul Firdausi, annahu kana idza ra'a ash-shababa qala. Abu Sa'id al-Khudri ya kasance idan ya ci karo da matasa, in yana tafiya sai ya ci karo da gungun matasa suna tafiya, ko za su je ƙwallo, ko za su je wasan table tennis, ko za a je wani abu dai haka na shashanci ko na shirme. Qala, sai ya ce, marhaban bi wasiyyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, marabalale da waɗanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bar mana wasiya a kansu. Ma'ana sai ya tarbe su da mutuntawa, ya tarbe su da haba-haba, ya tarbe su da tausayawa, ya tarbe su da magana mai taɗi wanda za ta ɗora su akan layi. Marhaban bi wasiyyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, marabalale da waɗanda Annabi ya bar mana wasiya a kansu. Ina fata an fahimta. Ausana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abu Sa'id al-Khudri sai ya ƙara da cewa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya mana wasiya an nuwassi'a lakum fil majlisi, akan mu yalwata muku gurin zama. In aka zo taro sai a ce ina matasa, in suka ce gamu, ya ce kumar matso, kumar matso, ku ne kashin bayan tafiyar duniya gaba ɗaya, in kuka lalace to rayuwa ta lalace gaba ɗaya. Saboda haka ba a nesa da matasa jama'a. Kun ji sahabban Annabi Muhammadu, jawo su suke a jika, zama suke da su, shiga cikinsu ake a dama a gane meye matsalarsu, ina suke daidai a ƙarfafe su, ina suke kuskure a sai musu saitin hamma da gyaran kafireto. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ake wa matasa, ba kyamatar su ake yi ba. Na faɗa muku wata rana wani mutum ya zo gurina, sai ya same ni a gindin bishiyar nan, da ni da su Malam Alhaji da su Malam Suleiman da su Malam Muhammad Yahaya da su Baffa Saini. Bayan da muka gama maganganun da za mu, muka shigo nan masallaci, ku ba ku san abin ya faru ba. Bayan da muka gama maganganun da za mu yi da shi, sai ya ce to zai rufe da wata magana, amma da Allah ne ya haƙuri. Na ce to ina jin ka, akar maka Allah. Sai ya ce yayi mamaki na. Na ce kamar ya? Ya ce kawai malam, kamar kai yanzu in zo in same ka a gindin bishiyar nan da kai da waɗannan yaran kuna zaune, wallahi summa tallahi.
Ku ba ku san an yi haka ba. Nace masa a'a. Nace ban gane ba. Yace eh, abinda na faɗa din shine ne abinda nake nufi. Kamar kai yanzu a same ka a cikin waɗannan kana zaune. Nace inna lillahi wa inna ilaihi. Nace to ya kake so a yi kenan a karama kallon? Ci ai mutuncinka da darajarka da ƙimarka da martabarka ta wuce ka zo ka zauna a cikin waɗannan. Nace to lalle kai baka fahimci meye kima da daraja da martaba da mutunci ba. Nace duk duniya akwai wanda ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daraja da martaba da kima? Yace babu. Nace to manzon Allah yana zama cikin sahabbai talakawa waɗanda ba su da komai, su ba komai bane, da zamansa a cikin su ma suka zamanto mutanen arziki. Nace ku dinga ku daina koya mana girman kai. Nace wannan yana daga cikin abin da ake tara wasu malamai ƙasa da hi ana koya musu girman kai. A ce wai kai kafi ƙarfin ka zauna da su wani, kafi ƙarfin ka ci abinci tare da su, kafi ƙarfin ku yi hira, kafi ƙarfin ka zo. To da ya zaka gane ma ina matsalolin su suke? Da ya zaka isar musu da saƙon Allah su karɓa? Da ya zaka ga kuskuren su ka gyara musu bayan ka kyamace su? Ina fata kuna fahimtar magana. Ba a yi wa mutum kyama kuma ka gaya masa kuskure ya karɓa, wallahi babu shi a duniya. In kana so mutum ya fahimce ka, ya fahimci me kake so ka ɗora shi a kai, to nuna masa da kai da shi duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa sahabbai yake, ana rajulun mithlukum, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ni ku sani mutum ne kamar ku, bambanci na da ku kawai ni ana mun wahayi, ku ba a yi muku wahayi. Ni annabi ne, ku ba annabawa bane, amma ba wani bambanci tsakana da ku, tare da cewa da annabin da Allah duk sun san akwai bambanci ko babu bambanci? Akwai bambanci. Amma me yasa annabi ya ce ba bambanci? Dan ya ja su a jiki su narke a jikinsa domin ya koya musu wani abu wanda yake so su koya. Ina fata an fahimci magana. Amma yayin da ka nuna kai baka son mutane, ko baka son zama cikin su, ko baka son hira da su, ko baka son yin wasa da dariya da su, to lalle ku baka ɗauko hanyar da zaka nuna musu kuskuren su su gyara ba, baka ɗauko wannan hanyar ba. Saboda haka ku duba Abu Sa'id al-Khudri ne yake faɗa da bakin shi, yana cewa mara balale da wasiyar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bar mana akan ku. Yace marhaban lalai da wasiya da Annabi ya bar mana. Ausana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nuwasi'a lakum fil majlis. Annabi ya mana wasiya akan idan kun zo gurin zama mu buɗa muku, mu ce ku zo a zauna tare da ku, a tattauna tare da ku, a hira tare da ku, inda kuskure yake a gyara, inda kuma daidai take a karfafe ku. To kuma wannan yana nuna kai kuma matashi, yayin da kaga wani babba a anguwa, ko mai arziki, ko ɗan siyasa, ko wani babban hamshakin ma'aikacin gwamnati, ko wani malami, ko wani basarake ya yarda ya narke ya higo cikin ku, to kuma wannan ba lasisi bane kuma da zai sa ka raina shi. Ina fata an fahimci magana. Ba lasisi bane kuma da zai sa duk maganar da ta fito a bakinka ka yarfa masa. Ka sani akwai bambanci na girma da daraja da Allah ya yi tsakanin kai da shi. Tunda ya yarda ya mu'amalance ku, to ko kuma ku bashi girmansa. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake zaune a cikin sahabbansa. Zai zauna da su, zai ci abinci tare da su, zai shawara tare da su, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Amma kuma idan wata magana ta taso, to sukan duba me ya kamata su faɗa wa Annabi Muhammad, meye ne bai kamata su faɗa masa ba. To yayin da matasa suka fahimci wannan, dattawa suka fahimci wannan, da Allah za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba? Za a zauna lafiya. Don haka ba lasisi bane na idan mutum ya narke cikin ku tare da kimar da Allah ya yi mar, kuma ya zamto kuma kowanne irin kalar mu'amala za ka yi masa, wannan ma kuma ba daidai bane. Daga ƙarshe sai kaga ya fara kyamatar ku, ya fara nesa da ku, wanda wannan yana da matuƙar matsala a cikinsa. Ina fata an gane. Don haka yace Annabi ya mana wasiya da mu buɗa muku a majalisi, wa an nufhimakum alhaditha, kuma Annabi ya mana ainihin wato wasiya da mu dinga fahimtar da ku hadisi, mu dinga yi muku bayani da za ku fahimta, ku gamsu, ku gane me Allah yake nufi da ku, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ku. Yasa sau da yawa zaka ji ya ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ma'asharar shabab kaza kaza kaza, ya ku taron matasa ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza. Me yasa? Saboda Annabi yana so matasa su gane me Allah ya dora musu na shari'a, na ibada, na mu'amala, na zamantakewa, wanda wannan zai taimaka wajen su gyara addinin su. Sai ce fa innakum, domin ku matasan nan, khulufuna, Ku ne wanda za ku maye gurbinmu. Jama'a, da a rayuwar nan wallahi ba mu ba ne, haka ne ko ba haka ba? Wasu ne daban waɗanda wasunsu sun mutu, wasu kuma ƙarfinsu ya ƙare, ba a ganin su yanzu akan titi da kuma kan layuka. Shekara 25, 30, 40 da suka wuce ba mu ba ne, domin a lokacin muna ƙanana ba mu kai wannan matakin ba. Yanzu kuma Allah ya maye gurbin su da mu. Don haka ashe kenan inda a ce lokacin da mu muka taso ba mu samu tarbiyya da tsari da suluki da gudanarwa na manya ba, to da yanzu an yi mugun baya, haka ne ko ba haka ba? Da sun tafi sun bar baya da ƙura, jama'a, haka ne ko ba haka ba? To haka mu kuma dole ne mu wa waɗanda suke ƙasa da mu adalci, mu ɗora su akan daidai, ta yadda in mu ba ma nan dole dai su za su maye gurbinmu. To don Allah da me za su biya gurbinmu? Da alkhairi? To lalle dole mu koya musu alheri yanzu. Da tarbiyya? To lalle dole mu koya musu tarbiyya yanzu. Da sanin ya kamata? To lalle dole mu koya musu sanin ya kamata. Da ilimi? To lalle dole mu koya musu ilimi in muna so su maye gurbinmu da ilimi da tarbiyya. Amma da zarar muka watsar da su, muka wance kalar da sha'aninsu, muka yi fatali da lamarinsu, to lalle za mu tafi, amma kuma za mu bar baya da kura, haka ne ko ba haka ba? Za a zo a samu waɗanda za su zo su maye gurbi, kamar yadda aya ta zo, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'u shahawat, sai ya ce fa sawfa yalqauna ghayya. Fa khalafa min ba'dihim, da annabawa da manzanni da tabi'ai suka tafi, sai aka samu wasu gungun jama'a da suka zo ba su koya wa na bayansu tarbiyya ba. To sai aka samu wasu suka maye gurbin waɗannan da ba su koyar da tarbiyyar ba. Adaa'us sala, suka wulaƙanta sallah. Wattaba'u shahawat, suka dinga biye wa sha'awa sha'awan duniya. Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, irin waɗannan mutanen lalle za mu haɗa su da ramun ghayya. Ghayya wani rami ne a cikin wutar jahannama, tasta'idu minhu jahannama bi nafsiha. Ita kanta wutar jahannama kullun sai ta yi addu'a ta ce Allah ka tsare ni daga bala'in da ke cikin gayya. Ka san ko a duniya aka ce an yi wa wani gayya, to ka san akwai matsala, balantana a wuta, haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ce waɗannan da suka maye gurbi wanda ba su yi abin kirki ba, Allah ya ce wallahi sai na haɗa su da ramin gayya. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama da abin da ke cikinta. Don haka ya ce fa innakum khulufuna, domin ku ɗin nan ku ne kuke maye gurbinmu. Sai ya ajiye namba a can ƙasa, za ka ga namba 1. Ya ce ai takhlufuna na fi ma ba'ad, za ku maye gurbinmu bayan mun tafi, fi ta'alimin nasi, wajen karantar da mutane. To don Allah, wanda ba a karantar da shi ba zai karantar da wani? Wanda ba a ɗora shi kan layi ba zai ɗora wani akan layi? Wanda ba a nuna masa ya tsaya yayi abin da ya kamata ba zai ɗora wani akan abin da ya kamata? Kaga kenan sai an ɗora shi akan layi ko? Wa da'awatihim ila dinillahi azza wa jalla, kuma za ku maye gurbin mu akan da'awa da kiran mutane zuwa ga addinin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Ina fata an fahimci magana. Sai ce wa ahlul hadisi ba'dana, kuma ku za ku zamanto ma'abota hadisin manzon Allah a bayan mu. Wannan fa duk Abu Sa'id al-Khudri ne yake wa matasa wannan nasiha, yana cewa maraba lale da ku, marhabul lale da ku. Annabi ya ce in mun gan ku mu ce ku matso kusa da mu, ku zo ku zauna, mu fahimtar da ku maganar annabi, mu fahimtar da ku Qur'ani, domin ku za ku maye gurbin mu, kuma ku za ku karantar da hadisi a bayan mu. Wa kana yuqbilu ala shababi, ya kasance shi Abu Sa'id al-Khudri har ilau yakan fuskanci matasa, fa yaqulu lahu, aka ala shabi ya fuskanci wani matashi, fa yaqulu lahu, sai ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana. Shi yasa ana so in ka gamu da irin sai ka ce ya wane, ya wane, ko ka ce ya mutumi na, ya aka yi ne? Jinsa cewa ka ce shi mutumin ka ne, sai ya ji daɗi, haka ne ko ba haka ba? Sai kuma ya tsaya ya saurare ka, ya ji me ya saƙon da za ka gaya mara, kuma sai ya karɓi saƙon da ƙarfi, saboda baka kyamace shi ba, baka yi nesa da shi ba, baka nuna mar bai da mutunci ba. Na fata an fahimci magana. Mutumi na, ya ina za a je ne? Zo mana ka miƙa hannu ku taba. Ya ce a akar Allah, kuma har da ku a tafa. Ya ce to me ne tafa? Tafa wani abu ne? Kai miƙo da Allah mu tafa. Sai ji ya sake, sai ji hankalinsa a kwance, sai ji bai da matsala. Me yasa? Saboda ka nuna mar ba matsala. To a wannan lokacin duk abin da ka nemi shigar masa zai shiga, kuma zai karɓa, kuma zai yi aiki da shi.
Amma ka gan shi ka kauce, kun haɗu ka doka mar harara, ina fata an fahimta. Don Allah, ranar da ka zo ka gan shi da wani kuskure kace zaka gyara mar, zai saurare ka? To ba haka ake da matasa ba jama'a, ba haka ake da yara ƙanana ba. Jan su ake a jika, ana nuna musu, sai ka ga sun fahimce ka kuma sun yi aiki da abin da ka gaya musu. Allah ya shirye da mu. Yabna akhi, yana cewa ya kai dan dan uwana, idza shakakta fi shay'in, in kana da wata damuwa a addini ne ko a rayuwa ko shawara ne ko wata matsala ta zo ta kan maka, fasalni, ka zo ka tambaye ni, in Allah da ni kuma zan warware ma. Haka ake buƙata. Wannan duk Abu Sa'idin al-Khudri ne yake faɗawa matasan zamanin shi. In kana da wata matsala, ko tsakaninka da babanku, ko tsakaninka da yayanku, ko tsakaninku da matar mahaifinka, ko tsakaninka da babbanku, ko tsakaninka da kawunka, ko tsakaninka da abokinka, ko tsakaninka da budurwarka. Jama'a, ne har gyaran budurwa da saurayi ina yi da ka ganin nan, billahi lillahi, wallahi tallahi. Mutum ya Allah, mutum sai ya kawo min ƙara ya ce wallahi malam ta min kaza, ce zo nan, zauna zauna, me ne ya faru, gaya min, ba ni labari. Wallahi ya ban labari, kuma in shiga tsakani, in kira waya, in yi kaza. Wata ran ma wallahi zaka sha kwana, za ka gani da mota na faka, gashi ga ta suna tsaye, kuma ina musu nasiha. Ya ka ce akramaka Allahu, abin naku har ya kai haka? Eh, ƙwarai da gaske har ya kai haka. Marhaban bi wasiyyati rasulillahi. Ina fata an fahimci magana. To saboda haka kar ka damu. Idan ba haka ba, to wasu waɗanda ba ku ba sa je su kwashe musu kafafu kuwa. Haka ne ko ba haka ba? Sa je su kwashe musu kafafu, sai sun bar aqidar ku, kuma sun bar tsarin ku, sun bar kalar abin da kuka koyar na addini, sai kuma ku zo ku shiga damuwa kuna cewa wani fa ya zama dan shi'a. To kai wata gudunmawa ka bayar kafin ya zama dan shi'a? Ko ba haka ba ne jama'a? Amma ka shiga ka nuna musu wannan aƙidar ba kyau, ga yadda ake, ga yadda ake, to sai kaga kafin a jashi ya ainihin wato kauce ta farkin Allah da Annabi, wallahi sai an sha wahala. To amma kai ka watsar da shi, su kuma waɗancan sun iya rarrashi, sun ma iya ba da jari, sun iya jan su a jiki, sun iya musu nasiha, ba shi kenan sai su kwashe su ba. Allah shiryar da mu. Dan haka yake cewa a idza shakakta fi shay'in, in kana da wata damuwa game da wata mas'ala, fasalni, ka tambaye ni, ka zo ka tambaye ni menene hukuncin kaza, ya zan yi kaza, ko mas'alar addini ko mas'alar rayuwa, hatta tastaiqina, zaka samu amsa har sai ka samu yaqini, ka samu tabbas, ka samu kwanciyar hankali a gurina, in ji Abu Sa'id al-Khudri. Jama'a, idan sahabbai suna gaya wa matasa wannan, wata daraja nake da ita da zan ce ba zan yi haka ba ne? Ai darajar kenan shine ka sauke girman ka, ka jawo wanda kake gani yana da buƙatar fada, kai mar fada, wanda yake buƙatar nasiha, kai mar nasiha. An gane maganar da kyau ko? Haka ake buƙata. Fa innaka, Abu Sa'id al-Khudri ya ce wannan matahi, domin kai in tansarif alal yaqini, ka tafi akan samun yaqini da tabbas akan abin da kake kai na rayuwa, ahabbu ilayya min an tansarifa ala shakki, yafi mun soyuwa sama da ka tafi kana shakka a rayuwarka, me ya kamata ka yi, me ne ba za ka yi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Ma'ana ka zo mu zauna, nuna ma ina daidai take, ina kuskure yake, ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, yafi mun alheri sama da me, sama da ka tafi a cikin ruɗani, ka tafi a cikin tunani, ka tafi a cikin wani yanayi, ka kasa gane ina ka fuskanta, ina ka abun nan. Jama'a, wata rana na je wani gidan mai zan sha mai, to sai na ga lokacin sallah yayi. Da aka zuba min mai, sai na ga an kira sallah a masallacin gidan man, sai na gyara mota ta ne parking, sai ne alwala, sai na shiga. Mun idar da sallah, na tsaya ina azkar kafin na tashi, sai na ga wani yaro duk an watse a masallaci, saura shi kadai yana gefe, wallahi yana ta rusa kuka, yana ta rusa kuka, da kayan makanikai a jikinsa, alamun makaniki ne. Da mun idar da sallah na gama abin da zan yi, sai na matso kusa da shi, na ce masa assalamu alaikum. Ya ɗago kai ya ce wa alaikum assalam, yana shishikar kuka. Muka gaisa, na zauna kusa da shi, na ce bawan Allah, lafiya kake ta gurshe kuka hakan nan? Wallahi da ya ban labarin halin da yake ciki, sanda na gagara tahi daga inda nake zaune, wallahi mahaifinsa ne ba shi da lafiya, shi shine ƙarami a gidansu. Bari ka ji wani abin mamaki ta inda zaka gane muna da matsala. Shi shine ƙarami a gidansu, Akwai yayunsa maza guda biyu, akwai addinansa mata guda biyu, ɗaya tana ɗakin mijinta, ɗaya kuma ba aurar da ita ba. Waɗannan yayun nasa guda biyu sun fi shi wadata, sun fi shi samu. Mahaifinsa bai da lafiya, yana da taɓin hankali, har ta kai matakin da yana fita sai an je an kamo shi. Amma su yayun su tsaya su ba da gudunmawa a san yadda za a killace mahaifin, abin yaƙi, ya bi su, ya bi su, ya bi su, wallahi sun gagara, kuma suna da wadatar yin haka. Shine a wannan ranar an yi ruwa, a wannan abin da nake gaya muku fa, wallahi bai wuce wata 2 ba zuwa wata 3. A wannan ranar an yi ruwa da daddare, wayewar garin safiyar da muka haɗu da shi, baban ya fita, ruwa sanda ya ma duka, ruwan daren sanda ya ma duka, da ƙyar ya je ya nemo ina baban ya tafi. To shine bayan ya zo ya ajiye shi a ɗaki, an masa wanka, an cire mar kaya, an kintsa shi, da safe ya bashi abincin karyawa, ya fito. Ya zo yana gareji, shine lokacin sallah, ya zo ya idar da sallah, sai tunanin baƙin ciki da takaicin wannan abin ya faɗo mar, wallahi ya koma gefe yana ta gurshe ƙyan kuka, cewa ga waɗanda ya kamata su tsaya su taimaka a sama wa baban matsaya da za ta zamanto matsaya mai kyau, wanda ba zai dinga guduwa ko yana fita ba, sun ƙi su yi. Shi kuma ƙarami ne a cikinsu, kuma bai da wadatar da zai yi haka, bai da hali, kuma abin yana damunsa. To daga nan zaka gane shi hankali ba yawan shekaru ba ne. Wai ka tara shekaru 65, 80, wallahi ba shi zai sa ka zama mai hankali ba. Shi hankali wata ni'ima ce da baiwa da Allah ke wa mutum. Sai ka ga ɗan ƙarami a cikin gida, na rantse da Allah ya fi wannan garza-garzan hankali. Ka ga yaro wanda bai wuce maganin matsalarsa ba, ba zai iya magance ta wani ba, amma tunaninsa da hangensa ya fi na waɗannan jibga-jibgan da suke cikin gida. Wannan yana daga cikin abin da muke fama da shi. Ƙarshe dai na bashi haƙuri, na yi masa nasiha, na nuna mar muhimmancin kawai wannan abin damunsa da yake kaɗai ya ishe shi ya samu aljanna a gurin Allah. Na yi masa iya abin da zan yi, ya bani nambar yayin, na kira su, na yi musu nasiha. Na ce ni ban san ku ba, ƙaninku na samu yana kuka, wallahu a'lamu, sun dai yi alƙawarin za su ɗauki matakin gyara, amma ban sani ba zuwa yanzu ko me ake ciki. Amma dai a lokacin na yi iya abin da zan iya. Wannan na kawo muku ne domin ku gane daga cikin matsalolin da suke damun mu game da matasa, to shine rashin jan su a jiki da rashin fahimtar meye halin da suke ciki. Kwanan nan akwai wani yaro, shi kuma wannan ko sati bai yi ba, wata ƴar uwarsa ta zo take gaya min kan cewa haka kawai sai ya sha shaye-shaye, sai ya je sai ya kwanta a ɗaki ta tikar bacci tun daga safe har la'asar, wani lokaci ma bai tahi ya sallan azahar. Sai na ce mata ta turo min shi ya zo ya same ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da yaron ya zo ya same ni da muka tattauna da shi, sai na fahimci gaba ɗaya, gaba ɗaya mas'alar da suka ambata a kansa ta yi nan, shi kuma ya yi nan. Ba wani shaye-shaye, ya taɓa shaye-shaye a baya amma ya bari, kuma su da kansu sun ba da shaidar ya bari. Kuɗi ya tara, kuɗi ya tara, shi kaɗai ne ɗa namiji a gurin mahaifiyarsu, yana da ƙannai mata. Wato ina kawo muku wannan don ku gane irin fitintunu da al'amuran da matasanmu suke ciki, amma ba a san me suke ciki ba. Sau da yawa za a ga yaro yana wani abu a kasa gane meye matsalar shi, saboda ba taɓa zama da shi aka tattauna da shi ba, baka taɓa yi masa nasiha ba, baka taɓa tinkararsa ba, ya zo gurinka baka saurare shi ba, to dole sai ka ga ya kama wata hanya daban yana wasu abubuwa waɗanda ka kasa gane kansu. Shi kaɗai ne ɗa namiji a gurin mahaifiyarsu, kuma duk cikin 'ya'yan mahaifiyar babu wanda yake tausayin mahaifiyar kuma yake tausayin sauran ƙannan kamar shi. Zai iya kashe last kobo ɗin shi akan mas'alar gidansu da mas'alar ƙannan shi. Yana sana'a wata ba wata mai girma ba, ya tara 'yan kuɗaɗensa, ke ba wa ɗaya daga cikin addunansa ta riƙe masa. Kawai sai suka ɗauki kuɗin, sai suka je suka yi wata hidima da shi. Sana'ar da yake yi sai ya zama jarin da yake da shi ya karye. Ya bi su akan kuɗin da ya tara. Ka duba yaƙini irin na yaro. Ba sa san mu da yawa yanzu ba su yadda su tara kuɗi ma su kawo a ajiye musu ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma shi ya yadda ya ɗauki kuɗin sai ba wa addinansa mata su ajiye mar saboda yarda, amma wallahi suka hada shi. So jarinsa sai karye, ya rasa ina zai sa kansa, bai da wanda zai je ya ce ya taimaka ya ɗora masa jari. Kawai.
Kawai sai koma idan gari ya waye, in ya sallar asuba, in ya fita ya je dan yi hawagi a waje, kawai sai ya dawo, kawai sai ya cire hula, ya cire riga, kawai sai ya kwanta ya ta bacci abinsa. Sai suka ɗauka shaye-shayen da ya shekara 5 da ta wuce shine ya dawo. Ba su zauna da shi suka ji meye matsalar shi ba, ba su ji meye damuwarsa ba, kawai suka yanke mar hukunci har suka kawo ƙararsa gurin malam. Ashe su ne suke da buƙatar nasiha ba shi ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Su suke buƙatar a nuna musu me ya kamata ba shi ba. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu dinga tsayawa muna nazartar yaya rayuwar matasan mu take. In ka ga yaro da ka gan shi ga irin yadda yake, amma yanzu ka ga ya canja, ka kira shi mana, kai ya ustazu zo mana, me yake faruwa ne naga kaman kana kaza kana kaza kana kaza. In ya maida abun wasa, kai ma ka ɗauki abun wasa, ka ce da gaske fa nake, Allah ina so in san meye ne matsalar ka. To zaka taimake ni ne idan na kwaye da gaske, ko nasiha ne maka addu'a, ai na taimake ka. Ka maida abun raha, ya gaya maka meye damuwar, abin da zaka iya yi kai, wata rana sai labari. To wannan yana daga cikin yau halin da muke ciki wanda ba ma jan matasan nan a jiki da ya dace. Wannan ta sa da yawan suka ɗugunzuma suka zama wani irin yanayi wanda bai da daɗin gani, bai da kyan gani. Allah ya yi mana, Allah ya sauwaƙe. Don haka sai Abu Sa'id al-Khudri yake cewa fa innaka in tansarif alal yaqini, domin kai idan ka tafi akan yaqini da sanin ya kamata, ahabbu ilayya min an tansarifa ala shakki, yafi min soyuwa a gurin Allah sama da ka tafi akan shakka. Wa kana Abdullahi bin Mas'ud idza ra'a ash-shababa yatlubuna al-ilma qala, Abu Sa'id abunan Abdullahi dan Mas'ud ya kasance idan ya ga matasa suna neman ilimi, kala sai ya ce musu marhaban biyana bi'il hikimati, marabalale da maɓuɓɓugar hikima da ilimi. Domin a gurin matasa ne ake samun karatu na haƙiƙa na gaskiya, domin ba su da wata matsala a cikin kwakwalansu, duk abin da suka buƙata haddace haddace za su. Ya ce to marhabun lale biyana bi'il hikima, da maɓuɓɓugar hikima. Ina fata an fahimta. Wa masabihi zulami, kuma marhabun lale da fitilun duhu. Ku ne fitilun da in kuka haska za ku haske duk wani duhu na al'umma gaba ɗaya. Ya lal'ajab, abin mamaki yanzu ka duba yadda matasanmu suka dawo, maimakon su zama fitilu, to yanzu su ne duhu ma gaba ɗaya. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sun zama su suke lalata yara, su suke lalata 'yan mata, su suke sata kayayyakin jama'a, su suke ƙetare gidaje, su suke ɓalla ƙofar masallaci, su suke kunce fankoki, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. Me dalili? Saboda ba a yi musu irin wannan saitin da sahabbai suka yi wa matasan zamaninsu ba. Ban gane ko kun gane ba. Idan suka samu saiti, wallahi za su kwatanta irin abin da matasan sahabbai suka kwatanta. Amma idan ba su samu ba, to za a ga abin da ba a taɓa tsammani ba. Allah ka tsare mu, Allah ka shirye mu gabaki ɗaya. Don haka marhabun lale wa masabihi zulami, wato fitulun duhu wanda suke haska duhu. Khuluqani thiyabi ko khuluqani thiyab, asali abin da ya kamata ya zama kenan, wato masu sa tufafi da bai da nauyi. Mafi yawancin matasanmu za ka ga tufafinsu ɗan t-shirt ne kawai sai wando, haka ne ko ba haka ba? Ba ruwansu da duniya, ba ruwansu da saka kaza, ba ruwansu da saka kaza. In ma yadi ne sai ya je a mar fitet, fitet ake cewa ko fensir ne, ya je a mar fensir ɗan firir da shi, ba ruwansa. To marhabun lale da matasa wanda ba sa ma sa tufafi mai nauyi, ba sa fa sa tufafi masu tsada, ba sa sa tufafi, to ina ma ya ga kuɗin da zai sa mai tsadar. Jududil qulubi, masu sabunta imani a cikin zukata. Ka duba yadda suke gaya masa maganganu da zai sa su nutsu da su, su saurare su. Mutumin da duk ka gan shi kake mar kyakkyawar zaton cewa yana jaddada imani a cikin zuciyarsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa Allahumma jaddidil imana fi qulubina, ya Allah ka jaddada imani a cikin zukatanmu. Saboda shi imani yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Yana ƙaruwa ta hanyar yi wa Allah da'a, yana raguwa ta hanyar yi wa shaydan da'a. Ina fata an fahimta. Yasa suka ce yana da nunun guda huɗu zuwa guda biyar. Suka ce qaulun bil lisan, wa i'tiqadun bil jinan, wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'atir Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaytan. Shi imani qaulun ne bil lisan, ka faɗa da baki cewa ka yi imani da Allah, qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce ka yi imani da Allah kuma ka tsaya akan haka.
Ina fata an fahimta. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Dan haka qaulun bil lisan, kace na yi imani, wa atiqadun bil jinani, kuma ka kudurta imanin a zuci, bakinka ya furta cewa amantu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Wa atiqadun bil jinani, sannan ba iya baki ba, zuciyarka ma ta yadda da haka. In zaka kwan dubu kana cewa na yi imani da Allah, in zuciyarka ko zuciyarki bata yadda ba, to Allah bai karɓa ba. Dan haka wa atiqadun bil jinan wa amalun bil arkan, kuma sai mutum ya yi aiki da gabobi. A ganka kana sallah, a ganka kana azumi, a ganka kana duk wata ibada da Allah ya dora wa bawa, nafilatta da farillatta. Ina fata an fahimta. Shine wa amalun bil arka. Sai suka ce yazidu bi ta'atir Rahman, yana ƙaruwa ta hanyar yi wa Allah da'a. Allah ce liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani tare da imanin da suke. Ai kaga yana ƙaruwa kenan ko? Wa yanqusu bi ta'ati shaytani, yana kuma raguwa idan ana yawan yi wa shaydan da'a. In shaydan ya ce ayi nan, ka bi shi. In ya ce dawo, ka dawo. To in ka zama haka, ka zama kamar masali shaytani kenan. Id qala lil insani kfur falamma kafara qala madha inni bari'un minka, sai ya ce inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kamathali shaytan, kamar misalin shaydan ne. Id qala lil insani kfur, lokacin da ya ce wa dan adam kai kafircewa Allah mani, kawai sai kuma ya biya masa ya kafircewa Allah. Falamma kafara, lokacin da dan adam ya kafircewa Allah, sai shaydan ya ce inni bari'un minka, babu ni babu kai. Ka kafirce, ka duba sharrin shaydan malam. Shi ya saka ka ka aikata, amma yanzu ya guje ka. To ba wannan ne za ta baka haushi ba. Sai ce maka inni akhafu Allah rabbal alamin. Wai ka ji kai baka da tsoron Allah, yanzu shaydan ne mai tsoron Allah. Ni ina tsoron Allah, yanzu ka kafirce, to ni wallahi ina tsoron Allah, ni ba zan kafirce wa Allah ba. Shi fa yasa ka kafirce. To wannan shaydan kenan. Dan haka yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. An gane? Dan haka jududul qulubi, masu jaddada imani a cikin zukatansu, khulusul buyuti, wanda suka lizumci zaman gidajensu. Wato ba sa fita kan layi ai ta hirar banza, ba sa zuwa temple su zagi wancan, su gulmar wancan, su tsinewa wancan albarka, su antaya wa wancan ashariya, ba sa yi. Idan ba suna da gurin kasuwa ko makaranta ko gurin ɗaukar ilimi ba, to suna ina? Suna gida. Shine hulusul buyut, ai allazina lazimul buyuta, wanda suka zulzunci zama a gida in ba su da aikin yi. Yasa matashi ne kai, eh, akwai gurin aiki, eh, to fita ka je. Gurin sana'a an samu job, eh, to je ka kai. An kira ka wani contract, eh, je ka kai. Lokacin makaranta, eh, tafi. Lokacin aji, eh, tafi. Malami ne kai mai koyarwa, je ka aji. Duk abin da kake kai na rayuwa, to ci gaba. Idan ba wannan, to a same ka a gida. A gidan ma kana ɗakin ka. Idan ka gaji, kwanta kai bacci. In ka ji ba ka gaji ba, ɗauki Ƙur'ani kai karatu. To ka cika matashi mutumin kirki, bawan Allah wanda ya san me yake. Abba kai ne tambele can, kai ne zama can, kai ne canja temple can, kai ne canja zaman gurin zama can, ba ka da aiki. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. To lamari ya ɓaci. Saboda haka ka saba wa kanka aiki, in ba haka ba duniya za ta sama ma aiki wallahi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ka nema wa kanka aiki ko duniya ta nema ma. In ka nema wa kanka aiki da kanka, to ka gama lafiya. Shine ko dai kana wani abin da zai amfane ka a addini, ko kuma kana amfani da ramarka wajen yin abin da zai amfane ka a duniyarka. Fala salisa lahuma, ba su da na uku. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka zaka ga za a ce gawa ne shi, in dai yana unguwar nan, to zaka samu yana daki, ko yana karatu, ko ya ɗauko ɗan kayan kacau kacau ɗinsa yana dudubawa, ko yana kaza. Ba za ka gan shi an zauna da shi ana ta hayaniya da mutane. To wannan shine mutumin kirki wallahi. Baka da aikin yi, eh, to je ka nema.
Babu, to ɗauki Ƙur'ani kai karatu. Shi musulmi baya rasa aikin yi. Musulmi baya rasa aikin yi. In ka ji musulmi yana cewa ba da aikin da zan yi, to bai san ciwon kansa ba ne, bai san darajar da Allah ya masa ba, bai san kimar martabarsa ba. Amma musulmi baya rasa aikin yi, ko karatu, ko aikin da zaka samu kuɗi, ko kuma wani abin da zai amfanar da kai. In ka gaji, koma kai bacci, shikenan kawai. Lokacin ibada kuma tashi ka je kai ibada. Baka da wasu abubuwa da suka wuce maka waɗannan. Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu. Shine yake cewa hulusul buyuti, mazauna gida idan ba wani abin da za su yi. Raihani kulli qabilatin, duk wata kabila da ka sani da matasa take alfahari, haka ne ko ba haka ba? Shine kanshin hancin kowace kabila, turare a cikin kowace kabila, to matasa su ne turarenta, su ne abin alfaharinta. In suka lalace, to wannan kabilar da wannan yankin da wannan al'ummar ta lalace. In suka zama mutanen kirki, kintsatsu, ɗorarru, to shikenan. Yanzu ka duba sai ga ana cewa matasan da suke kudu sun fi matasanmu na arewa amfani. Za ka ga yaro tun yana ƙarami uwar shi za ta nuna masa ga yadda ya kamata ya yi. Sai ka ji an ce ga wani ya zama shugaban ƙasa a Najeriya jama'a, amma za a ce asalinsa mahaifiyarsa ƙosai take a bakin hanya, amma sanda taimar hanyar da ya zama mutumin kirki har ya dawo ya shugabanci ƙasa. Ba wani ɓoye-ɓoye, Goodluck Jonathan ne, shi da bakinsa ya bada labari. Ka je ka googling, shi da bakinsa ya faɗa, ya ce ya tashi ya samu mahaifiyarsu tana yin abin nan doya da ƙoyi da ainihin wato ƙosai a bakin hanya, da shi take biya musu kuɗin makaranta, da shi take kaza take kaza, har yanzu ya zama shugaban ƙasa. Yasa in dai uwa ta kirki ce, in dai uwa wanda ta san me take ne, in dai uba ya san me yake yi, to baya raina sana'a, baya raina matsayi, baya raina matakin da Allah ya ajiye shi. Duk wanda ka gani haka ya zo duniya ba shi da ko karfan fana, haka ne ko ba haka ba? A nan duniya duk ya samu. Kuma ba kwanciya yi a ɗaki tarumul izza summa tanamu laylan, suka ce wal jununu fununu. Kana son ɗaukaka kuma kullum kana bacci a ɗaki, ba za ka tashi kai wani abu ba. Suka ce to ko da yake haukan ma iri iri ne, wala Allah kai kalan naka haukan kenan. Ina fata an fahimci magana. To ai gaskiya ne, haukan ma iri iri ne, wala Allah kai irin kalan naka haukan kenan. Ka kwanta a ɗaki kuma kana so ka zama wani abu. An taɓa yin haka jama'a? To dole sai an yunkura ana yin wani abu, sai kuma ana gaya wa Allah, Allah ka dafa mana, Allah ka taimake mu. To sai Allah ya shigo lamarin, sai kaga kawai ka zama wani abu. Amma kana nan kana ta shirme kuma kana so ka zama wani abu, wallahi ƙarya kake, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma karkare na nasiha, karkare na gyara, ko a gida, ko a anguwa, ko a layi, ko a makaranta. Na sha buga muku misali da mu'minu ali fir'auna. Wa qala allazi amana ya qaumi tabi'uni ahadikum sabilar rashad. Wannan mu'minu ali fir'auna shi ma fa ɓoye imaninsa yake yi, har yanzu bai samu damar bayyanawa ba, amma tare da haka wa'azi yake yi. Saboda haka karkare na kaga wani yana ba daidai ba, gayamar. Idan yau ya ji haushinka, gobe wallahi sai ya tuno ka ya maka addu'a. Ya ce duk anguwan nan ba wanda ya taɓa gani na akan wannan halin ya mun nasiha sai wani. Allah ya ji kan wani, Allah ya saka wani da alheri. Duk tun da nake anguwan da nake tambele, ba wanda ya taɓa gani na ya ce wani me yasa kake haka sai wani. To ga min wani ali fir'auna abin da ya faɗa musu kenan, ya qaumi, wa qala allazi amana ya qaumi tabi'uni ahadikum sabila rasha. Ku bi ni zan nuna muku hanyar shiriya. Ya qaumi inna ma hadhihi alhayati dunya mata. Ya ku mutane na, ku sani wannan rayuwar duniyar aikin banza ne, dan jin daɗi ne dan kaɗan. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Lahira ita ce matabbata. Shi kansa fa tukunna da yake wannan wa'azin, shi ma fa bai samu sararawa ba. Fir'auna ya kewaye su ta ko ta ina, amma tare da haka wa'azi yake. Kai yanzu ba wanda ya tare ka, ba wanda ya hana ka ka gyara wasu ko ka nuna wasu ga yadda za su yi, amma ba abin da ya dame ka da al'umma. Kuma kana gadara cewa naka kintsantsu ne. Na rantse da Allah, duk wanda yana ganin ƴaƴan wasu sun lalace bai ba da gudunmawa wajen shirya su ba, wallahi sai waɗannan ƴaƴan sun zo sun yi affecting ɗin nasa hima. Ka gaya wa kowa wannan, ka riƙe wannan maganar.
In dai kana ganin ƴaƴan wasu suna kan wani hanya ba daidai ba, ba wata gudunmuwa da ka taɓa bayarwa a kansu, to ka jira wannan bala'in sai yayi naso ya shiga har cikin gidanka wallahi. Wannan ka'idar Allah ce, domin ka ci amanar wannan al'ummar da baka ba da gudunmawa komai kankanta wajen kintsuwarta ba. Don haka wannan masifar sai ta zo ta same ka kai ma. Ba a haka. Idan mu'minu ali fir'auna zai yi magana akan wannan, kuma a lokacin fa da yake maganar, su ma kuma suna an tomar kalan nasu nasihar, suna cewa ka zo kawai mu shantake ma ne, ka zo kawai mu shantake, ka zo mu more da Allah. Ka san haka ake. Kai kana ƙoƙarin ka nuna musu hanyar kirki, su kuma suna ƙoƙarin dora ka akan ta banza. Shine ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari, ni ina kiran ku zuwa ga tsira, ko kuma kuna kira na zuwa wuta. Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Yace la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'awatun fid dunya wala fil akhirah wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar. Sai ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka haka ake so ka gyara naka, ka gyara na wasu, sai duniya ta zauna lafiya. Amma wallahi in kowa ya ce nasa ya damu da shi, to ai akwai wanda bai damu da nasan ba. Ba kai ka damu da naka ba, to akwai wanda shi kuma yadda ake sakin awaki haka ya saki nasa. To shikenan, tunda kai ka ce iya naka ne za su gyaru, to shi wancan ya sako nasa, kaga sai su zo har gurin inda naka yake. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan muka hada da nawa da naka duk muka nuna musu hanyar daidai, to sai mu tsira. Allah ka tsiratar da mu gabaki ɗaya. Da haka yake cewa raihanu kullu qabilatin, ku ne matasa wato haske da kamshi da kuma abin so na kowace al'umma. Ina fata an fahimci magana. Sai malam ya ce wa wasaya salafi radiyallahu anhum ko rahimahumullahu lishabab, wato wasiyar magabata ga matasa, wa inayatuhum, da kuma kulawarsu bi hadhihi almarhala, da wannan mataki, kathiratun jiddan. Jama'a, abun yana da yawa, ma'ana ya kawo mana kaɗan daga cikin maganganun sahabbai game da yadda suke jan matasa a jiki. Ya ce wa fi hadhihi risala, a wannan ƴar risala, in malami ya ce maka risala yana nufin takaitaccen littafin da bai da girma. A cikin wannan ɗan takaitaccen littafi min wasaya salafi lishababi, wanda ne masu suna da kaɗan daga cikin wasiyoyin magabata ga matasa, in taƙaitu jumlatan minha, na ɗan tato, na ɗan rairayo wasu ‘yan kaɗan daga cikin irin waɗannan wasiyoyi, ma'a ta'aliƙin yasirin, tare da ɗan ƙarin bayani mai sauƙi, ala kulli wasiyatin, akan kowace wasiya da zan yi. Kowace wasiya zan kawo ta cewa ga malami ko sahabin da ya yi ta, kuma ga ɗan ƙarin bayani da zan yi akan wannan wasiya ɗin. Ina fata an fahimci magana. Sai ya ce alwasiyatul ula, wasiya ta farko. Jama'a, sati hudun nan gaba ɗaya muƙaddima muke, sai yanzu ne za mu fara wasiya ta farko. An gane magana da kyau ku? Alwasiyatul ula, malam ya ce wasiya ta farko, an Abil Ahwasi qala qala Abu Ishaqa wa huwa Amru Sabi'i, ya ma'ashara shababi igtanimu ay shababakum, qalla ma tamurru bi laylatun illa wa aqra'u fiha alf aya, wa inni la aqra'u al-baqarata fi raka'a, wa inni la asumu ashhuril hurumi wa thalathata ayyamin min kulli shahrin wal ithnaini wal khamis, thumma tala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. An gane maganar da kyau ko? Wasiya ta farko, in ji Malam Abdulrazzaq ibn Muhsin al-Badr, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna, ya ce wasiyar farko ta zo daga Abil Ahwas. Abil Ahwas ya ce qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce, wa huwa Amru Sabi'i, shine Amru as-Sabi'i. An gane ko? Yace ya ma'ashara shababi, ya ku taron matasa, igtanimu ai shababaku, ku ribaci shekarunku na matasantaka, shekara 17, 18, 19, 20, har 30, har 35, kafin ka je 40, wannan matakin kai ƙoƙari ka ribace shi. In ji wannan sahabi. Yace qallama tamurru bi lailatun, wallahi a rayuwata kaɗan ne dare zai wuce ni, illa wa aqra'u fiha alfa aya, face a kowane dare sai na karanta aya 1000.
Aya 1000, ya ce haka nake ni a rayuwata. Ma'ana ba wai yayi muku wa'azi kuma shi ya koma ya tabbaci ba, a'a, cewa da ya kuribaci shababantaka da matasantakar ku, sai ya ce bari mu ba ku misali da kaina. Kun ganni nan ni? Suka ce eh. Yace wallahi ba zan iya tuna daren da ya wuce ban karanta aya 1000 ba. Alfa aya, aya 1000, aya 1000 kan surori nawa kenan, Malam Muhammadu? Da Bakara ina ga, da Ali Imran ta shiga, da Ma'ida ita ma ta shiga ko? Da Nisa'i, kaji ko? Yace to zai wahala dare ya wuce aƙalla waɗannan surorin, ya ce ban karanta su ba, zai yi wahala. Dan haka ku ribanci lokacin ku. Wannan ɗaya ne daga cikin wasiya da kuma babu wata wasiya, jama'a, da ta wuce amma wasiya da karatun littafin Allah, domin ita shine hanya da za ta saita maka rayuwa, malam, ta ɗora ka kan layi, ta zama da kai mutum nan gaba ai alfahari da kai, kai kanka ka ji da kanka kana alfahari da kanka, shine ka ɗora akan karatun Qur'ani. Yace zai yi wahala dare yayi har rana ta fito a yi sallar asuba, yace ban karanta aya 1000 ba, yace zai yi wahala. Da haka ina muku wasiya da ku riƙe wannan. To yanzu kai ba wai maganan aya 1000 ba, tsakaninka da Allah kana karanta ko da 50 ko 100 ko izu 1 ko 2, kana muraja'a na haddar da kai ko na tilawar da kai, kana gyaranta dan ka zama gangaram, ko kuma a'a ka koma babu ruwanka da karatun Qur'ani, ba ruwanka da karatun Qur'ani. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kiyama ta tashi, annabi ya ce ya Allah, al'umma ta riƙe wannan Qur'anin abin kauracewa, ba ta karanta shi. Na'am, ba ta karanta shi. To kai ƙoƙari ka tabbatar kana kan tafarkin karatun Alqur'ani. Wa inni la aqra'ul baqarata fi raka'a, ya ce kuma na tayi nafila da daddare nakan karanta suratul baqara a raka'a ɗaya. In nace Allahu akbar na karanta Fatiha, to daga na fara alif lam mim, to sai na je ƙarshen abin nan amanar rasul, sai na je gufra na kalbana wa ilaikal masir. Wannan a raka'a ɗaya kenan. Kaga a ta biyu sai Ali Imran kenan ko? Yace to haka nake. To ba wannan kadai ba, wa inni, ya ce sa'an nan ni la asumu ashhuril hurumi, nakan azumci gaba ɗaya watanni masu alfarman nan. Ba wai na yi Litinin na yi Alhamis kaɗai ba, ina yin Litinin da Alhamis, kuma idan ashhurul hurum suka shigo, ya ce to gaba ɗaya azumin su nake. Ashhurul hurum su ne watanni guda huɗu, guda uku a jere, tun daga Zulqa'ada, Zulhijja, sai Almuharram ko sai Rajab shine a gefen su guda ɗaya. Yace to duk waɗannan watannin idan sun shigo gaba ɗaya azumin su nake. Da Allah yake faɗa cikin suratul Tauba aya ta 63 in ban manta ba, ko 36, sorry, 36. Allah subhanahu wataala yace inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard, sai yace minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikeena kafatan kama yuqatilunakum kafa, sai yace wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah yace inna iddatash shuhuri, ku sani kididdigaggun wata watanni, inda Allahi, a gurin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shaharan, sune watanni 12, minha arba'atun hurum, a cikin su akwai guda huɗu masu alfarma. Dan haka fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a cikin su. Sune waɗannan Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram. Ko mutum zai yi saban Allah, malamai suka ce yi taka tsantsan da yin saban Allah a cikin waɗannan watanni. Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, sai ka tsallake ka tafi ka tafi sai ka je kan Rajab. To waɗannan watannin guda huɗu Ko za ka dinga saɓan Allah, to kar ka dinga yi a cikin wannan. Yanzu nan sai Allah ya tsine wa mutum wallahi. Yanzu nan sai Allah ya tsine maka albarka. Yanzu nan ba ruwan Allah wallahi. In dai kana keta alfarmar Allah cikin wannan watannin, to zaka zama la'ananne. Allah ya ce minha arba'atun hurum, cikin su akwai watanni guda huɗu masu daraja, ana girmama Allah sama da yadda ake girmama shi a cikin kowanne wata, ana bin dokokinsa sama da yadda ake bin dokokinsa a kowanne wata. Dan haka lallai lallai mutane su guji sabawa Allah a cikin waɗannan watanni. Ina fata an fahimci magana. In ba ya zama dole ba, to lallai lallai ka yi ƙoƙari ka kauce wa saban Allah a cikin waɗannan watanni din. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunan ku a ciki. Shi yasa a zamanin Annabi Muhammad an samu wata matsala, wasu sahabbai suka kama wasu kafirai a cikin ɗaya daga cikin waɗannan watannin. Ina fata an fahimta. A cikin ɗaya daga cikin waɗannan watannin sai ga kafirai sun zo suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gori, kai ka sai mana Allahnka ya sauke aya cewa wannan watannin masu alfarma ne, to ga mutanenka kuma sun yi yaƙi a ciki. Ina fata an fahimci magana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa, Allah ya soke aya a cikin suratul Baqara cewa ka tare mutane da kuka yi game da hanyar Allah subhanahu wata'ala, da hana su shiga addinin Allah, ya fi abin da su suka aikata a cikin waɗannan watanni masu alfarma ɗin. An gane maganar da ke ku? Allah ya masa saitin hamma da gyaran kafiretu. To wannan shine, saboda haka ana buƙatar mu kiyaye dokokin Allah a ko ina muke, a kuma kowanne yanayi. Naga ana ta nuna min lokaci yayi. Akwai magana guda biyu da nake so na yi kafin na rufe karatun nan. Magana ta farko zan yi su ne duka a gurguje, tare da cewa suna buƙatar lokaci. Ta iya yiwuwa kuma ku ɗan sake mana zaren mu ɗan ƙara bayani a kayi. Magana ta farko da nake so na yi game da matsalolin tsaro jama'a a cikin ƙasar nan. Kowa dai musamman mu irin masu hawa midiya muna ganin irin abubuwan da suke faruwa. Kuma duk waɗannan matsalolin fa da suke faruwa fa wallahi su ma suna daga cikin wato watsi da matasa da aka yi, musamman matasa a cikin karkara. Na birnin ma ya suka ƙare, ballantana waɗanda suke ƙauye. To shi yasa abubuwan ba su da daɗi, ba kuma su da kyan gani. Ina fata an fahimta. To amma akwai bayan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, suna ƙoƙari su ga cewa an daina wannan ɓarna, musamman ta zubar da jini da kashe-kashen bayan Allah da ake. Muna addu'a waɗannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ciki akwai babban malami daga cikin malamanmu na ƙasar nan, shine Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Wannan bawan Allah wallahi ma alimna min fihi illa khairan, ba mu san komai game da wannan bawan Allah ba sai alheri. Duk wata magana da wani zai faɗa ko wani zai ce game da wannan bawan Allah, wallahi wallahi mu dai a mu'amalar mu da hi ba mu ganta ba, sai alheri muke gani. Muna addu'a Allah ya dafa masa. To a cikin tafiyar kawo gyara da sulhu a cikin abin da ya shafi harkar ta'addanci da ake a ƙasar nan, na farko dai matsalar kashe mutane a ƙasar nan tun daga ta Boko Haram har ta kidnappers, an ɗauki aƙalla shekara 12 zuwa shekara 13 ana buga ta, amma har yanzu ba a kawo ƙarshen ta ba. Malamai suka ce duk abin da aka gwada shi a plan A aka ga bai bada wata ma'ana ba, to babu laifi a gwada plan B. Haka ne ko ba haka ba? Ta iya yiwuwa a samu sassauci. A ƙarƙashin wannan ake ta ƙoƙari a ga cewa waɗanda suka ɗauki makamai suka higa jeji suke kama bayan Allah ba gaira ba dalili, akwai buƙatar a zauna da su domin a ji menene matsalolinsu da damuwoyinsu, domin a magance wasu matsaloli kuma a hana su wannan harkar zub da jini da suke yi. To kun san duk abin da kake so sai ka gyara shi, wallahi sai ka higa cikinsa dumu-dumu wallahi. Ga misali guda ɗaya wanda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya sha bugawa, shine ba zai yiwu ka kwashe shadda ba har sai ka ɓata jikinka da kashi. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka sako farar shadda, ka fesa turare, ka sa kwabashu, ka karya hula, kuma ka zo ka ce za ka kwashe shadda ba ta taɓa ka ba, a wallahi ƙarya ne. Kai ma ina ga wal jununu fununun ne. Yawwa, don haka ba yadda za a yi ka zo za ka yi gyara abu kuma baka higa cikinsa ba. To a daidai lokacin da ka higa cikin sannan, idan ba a yi a hankali ba, sai wani ya dinga ganin to ko kai ma ɗin ka zama wani. Ban gane ko kun fahimta ba.
So a ƙarƙashin wannan, tunda Malam Musa ya ɗauki ragama na yadda za a yi a sasanta tsakanin waɗannan mutanen, to labudda kuma sai wasu abubuwa sun faru wanda waɗannan abubuwan za su sa wasu sai sun zarge shi wallahi. To amma abin da zai baka mamaki, sai ka ga ga wasu can kuma suna yi ba Malam Musa a gurin, amma kuma su ba a zargin su. Me yasa? Saboda shi ne ya shiga cikin wannan, yasa ake zargin sa. Ga misali, yanzu jihar Katsina akwai local government akalla sun kai kusan guda 5 zuwa 6 zuwa 7 zuwa 10 ko jihohi guda abin nan local government guda 10. To akwai jihohi kuma kusan guda 5 zuwa 6 wanda su kuma sun yi sulhu da waɗannan 'yan bandit ɗin, yanzu ana zaune lafiya. Abin tambaya a nan, shi Malam Musa ne ya je yake min sulhu a can? Ba shi ba ne. To me yasa can ba a magana? Ban gane ko kun gane ba. Ku yi haƙuri, ku wala Allah nan ba za ku fahimci me nake magana ba, amma ina isar da wani sako ne zuwa ga wasu mutane, kuma na san suna kallo na. An gane magana da kyau ko? So Allah da ikonsa ana samun sulhu. Local government ɗin Batsari sun yi, local government ɗin Safana sun yi, local government ɗin ina ne, ga sunan dai da yawa a jihar Katsina. To kaga wannan sai yake nuna cewa alherin sulhun nan sun ji shi daga wani guri, sun gwada kuma sun ji cewa zai yiwu, kuma suke yi tsakaninsu da waɗannan mutanen. Kai da kake cewa kar a yi, na ba da misali, na ce yanzu da Allah a kama mamarka a shiga jeji da ita, Allah ya sauwaƙe, ba fata ake ba. Sai aka ce maka to ga igwa-igwa an zo da ita da gurneti da bama-bamai, za a jefa bama-baman nan ta tarwatsa 'yan ta'addan nan gaba ɗaya a jeji, mahaifiyarka tana ciki. Ko kuma ga wasu mutane an yi saitin su za su shiga cikin jejin nan su tattauna da bayan Allah nan su kwato sauran jama'a da mahaifiyarka. Da Allah wanne za ka ɗauka? Na karɓo ta. Wato kenan dan ba mu ne abin ya shafa ba, ko dan ba ƴaƴanmu ba, ko dan ba matanmu ba, ko dan ba iyayenmu ba, shi yasa muke ganin wannan hanyar da ake bi ba hanya ce mai kyau ba. Sai idan ta shafe mu ne sannan muke ganin haka ya kamata a yi. Ina fata kuna fahimtar magana. To wannan yana daga cikin matsalar da yau muke ciki a ƙasar nan. Duk abin da ka ɗauko, Malam Dr. Ahmad Gumi ya ɗauko wannan matsalar ta sulhu lokacin Buhari, har ya shiga jejin nan yana tattauna da mutanen nan suna ajiye makamai, ama fara samun sauƙin kashe bayin Allah. Amma da aka fara an tamar zagi a ƙasar nan da cewa shi ma ɗan ta'adda ne, sanda ya tattara ya watsar musu da abinsu, sannan ya zauna lafiya. Haka ne, sanda ya watsar musu da abin sannan ya zauna lafiya. Saboda mutane ba sa so duk abin da aka zo da shi na alheri su ba da goyon baya a yi shi, sai sun dinga zagi, sun dinga yarfe, sun dinga ƙananan maganganu da dai shauransu. To yanzu ba Malam Musa ba, yanzu hatta waɗanda suka damu da matsalar tsaro a arewacin Najeriya, wanda ake ta ƙoƙarin suke ta ƙoƙarin su ga an daƙile wannan abun, su ma yanzu an fara zargin su. Daga cikin su akwai mutum biyu waɗanda su ne kan gaba. Mutum na farko shine Sanata Shehu Buba na Bauchi, wanda yake wakiltar Bauchi ta Kudu. Wallahi tallahi, a iya abin da na fahimta game da wannan bawan Allah shine mas'alar kashe-kashen mutane tana damun shi. Yana ta ƙoƙarin a matsayinsa shine shugaba a fannin tsaro a majalisar ƙasa gabaki ɗaya, yana ƙoƙari ya ga cewa inda duk suka yadda a yi sulhu, to a je a yi sulhu da su domin su ajiye makamai, su ainihin wato daina kashe mutane. Don Allah jama'a, wannan alheri ne ko ba alheri ba ne? Wannan bawan Allah a ƙarƙashin wannan jagorancin da yake shi, Sanata Shehu Buba, an karɓo mutane a hannun waɗannan 'yan bandit ɗin sun wuce mutum 2,000, wanda da yawa daga cikinsu an yanke hukuncin kashe su za a yi, amma a dalilin jagorancinsu aka kubuto da su. Don Allah, a bar su a kashe su hi ya fi alheri, ko kuma a karɓo su hi ya fi alheri? A karɓo su hi ya fi alheri. To amma tare da haka yanzu gashi nan ana ta yada wasu bidiyoyi, Sanata Shehu Buba yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In dai bidiyo ne a ƙasar nan, to kai hankali da shi, dan babu bidiyon da ba za a haɗa ba a yarfa wani sharri a ce yayi kaza alhalin bai yi ba. Ku yi taka tsantsan da kallon irin waɗannan bidiyos ɗin. Idan kana so kai wa wani sharri yanzu a Najeriya, studio kawai zaka je ka biya kuɗi, wallahi za a ɗauko hotonsa da waye. Yanzu kan ma akwai AI, artificial intelligence.
Duk hadda muryar mutum da hotonsa da movement ɗinsa gaba ɗaya za a ɗauka a jajjona a ce shine ya kaza, alhalin wallahi tallahi ko misƙala zarratin ba shi ba ne. To don Allah mu kaddara waɗannan bidiyon duka na gaskiya ne, mu kaddara. Kamar yadda na ba da misali ɗazu, in kana so ka yi gyaran shadda sai ka ɓata jikinka. Yanzu don Allah, tunda wannan shine shugaba a majalisa, Sanata Shehu Buba, kuma ya sa rigar cewa yana so a kawo ƙarshen wannan matsala, sai wasu gungun 'yan ta'adda suka ce, "Ranka ya daɗe, mu ma mun tuba, muna so mu zo mu zauna da kai mu faɗa maka meye damuwoyinmu, za mu ajiye makamai." Dan Allah, ya kamata ya saurare su ko bai kamata ya saurare su ba? Ya kamata ya saurare su. To shikenan, sai aka je sai aka yi bidiyo, ai gahi da 'yan ta'adda suna tattaunawa. Ina fata kuna fahimtar magana. So wannan tattaunawa, kai kana gurin? Ka san me suke tattaunawa? Kuma a matsayin da yake bai kai ya tattauna da mutane irin waɗannan ba? To wannan yana daga cikin abin da mutane ya kamata su yi taka tsantsan kuma su dinga adalci. Kuma don Allah, wai yanzu Sanata Shehu Buba ne wai za a zo a ce wai ga kuɗi a cikin Ghana Must Go, wai ana zazzagewa a gidansa? Sanata, sanata! Yanzu ko Alhaji Husaini, yanzu in ka ce wai ga kuɗi a gidan Alhaji Husaini an zazzagewa a Ghana Must Go, ba sai mu ɗauke ka baka da hankali ba? Kai ka san wannan waye kuwa? Ina fata an fahimci magana. Ma'ana, mutumin da yana da capacity, ba wai kuɗi ba, ko menene, ya kai a ce yana da shi, kuma ya kai a ce an gani a gidansa. Dan ka yi bidiyo ka ce ga kuɗi ana zazzagewa a gidansa, ka san kuɗin meye ne? Wanda ya koma bayan kyamara yake cewa to gahi nan ma ana zazzage kuɗi, to gahi nan ma ai ga ma 'yan ta'adda. Yanzu waɗannan da ake tattauna da su, me ake tattauna? A'a, sako mana bidiyon, ka sako muryar su, mu ji cewa Sanata Shehu Buba yana cewa ku kai wa Shinkafa hari. Ina fata ana fahimtar magana. Ku kai wa Batsari hari, ku kai wa Gusau hari. To sai mu yarda cewa lalle Sanata Shehu Buba ya tara waɗannan mutanen ne, yana ba su umarnin su je su kai hari. Yanzu don Allah jama'a, don Allah jama'a, in ba rahin adalci irin na ƙasar nan ba, ka kalli mutum kamar Sanata Shehu Buba, ka ji fa sunansa Shehu Buba, Bafulatani ne tantagariya. Na rantse ma alka da Allah, idan yana Fulatanci zaka ɗauka kargo ne. Wala Allah ma kai kana Bafulatanin baka san kargo ba. Musulmi na kirki a iya abin da muka fahimta, nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Ka dinga masa zargin wai ya tara 'yan ta'adda, wai yana ɗaure musu gindi su je su kai hari. Babu adalci a cikin waɗannan abubuwan. Kuma wallahi yanzu don Allah jama'a, yanzu fa wannan yana daga cikin wai duk lokacin da aka ji muna yaban wani, in dai ɗan siyasa ne, to mu irin masu da'awa ya ce to ai kun ji su, ai kun ji su, ai kaza, ai kaza, malaman gwamnati kuɗi suka ba su. To wallahi sai dai ka fashe, ka mutu, ka murƙushe, ka shure, ka ruɓe, ka yi ɗoyi. Wallahi ba zai sa mun ga abin da ya dace mu yi magana akan sa, mu yi magana akan sa ba. Yanzu jiya nake ganin bidiyon Malam Namadi, gwamnan ina? Gwamnan Jigawa. Aiki ya bayar, sai ya zama aikin ba a yin sa yadda ya kamata. Wallahi sai ga mutumin nan har sunkuyawa yake yana leƙa kwalbati. Haka ne? Yana cewa sai na nemo wanda muka bawa wannan aikin, ya aka yi suka zo suke mana irin wannan aiki. Yanzu don Allah, wannan abin a yaba masa ne ko ba abin a yaba masa ba ne? Mutumin da ya ba da amana kuma ya bi sawun amanar, yana bibiyar ya ake yin ta, daidai ake yin ta ko ba daidai ba. Don Allah, irin waɗannan ake buƙata ko ba irin su ba? Za su yi daidai da wanda zai ba da aikin ya koma ya ci gaba da sharholiyarsa, ko an yi ko ba a yi ba, za su zama ɗaya don Allah? Za su taɓa zama ɗaya ba. To irin wannan ne idan ka zo ka ce abin da ya yi kyau, sai a ce ka ji su. To za ka mutu kana cewa ka ji su kuwa. Har ka mutu ba za ka daina cewa ka ji su ba. Ba haɗa baki aka yi da shi a ci dukiyar talakawa ba, domin ya zo yana bibiya kuma ya sa 'yan midiya suka ɗauka suka yaɗa duk duniya kowa ya gani. Da bai isa ba. Inda percentage aka bashi, bai isa ya zo yana bibiya cewa sai ya kira ɗan kwangila ya aka yi aka irin wannan aikin ba. Amma da ke ya yi abin da ya kamata ne, ya sa yanzu yana da bakin magana. Laraba suka ce, "Man madda yadahu la yamuddu rijlahu." Duk mutumin da ya mika hannu to ko ba zai miƙe kafa ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya mika hannu ba zai miƙe mai ba? Kafa ba. Wannan ka'idar kenan. Allah ya shiryar da mu. Mutum na ƙarshe sai shine Malam Nuhu Ribadu. Don Allah ku je ku wanda yake hawa media, don Allah ya searching ɗin rubutun da Datta Asalafi yayi kwana 3 da suka wuce. Ni ina da rubutun yanzu akan wayana.
Dakta Asalaf ya yi wata magana wanda sai idan ka san matsalar ƙasar nan, in ka karanta ta za ka gane me yake faruwa. Wato matsalar wannan ta'addancin, na rantse muku da Allah, idan ba da barbaru da hikimomi aka sako ba ko, na rantse da Allah magance yana da wahala a ƙasar nan. Ko Malam Nuhu Ribadu a ofis ɗinsa yana ƙoƙari ya ga cewa ya shigo da hikimomi da dabarbaru wajen daƙile wannan al'amura ɗin. Yana iyakacin ƙoƙarinsa. Yana daga cikin mutumin da ya saura mana a yanzu a wannan gwamnatin a arewa wanda yake ƙoƙarin farfaɗo mana da mutuncinmu. Amma al'ummarmu na arewa sun ƙi su bar wannan bawan Allah wallahi. Wannan magana da nake gaya maka, wallahi wallahi ka yi hankali da ita, ni na san me nake faɗa wallahi. Ina da hujja mai ƙarfi akan abin da nake faɗa. In ka san baka taki abin da na taka ba, wallahi karka musa ne, zaka shiga wuta, na rantse da Allah. Zaka shiga wuta. Ni na san me nake faɗa. Duk abin da mutumin nan ya kamata ya, Malam Nuhu Ribadu, wallahi yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen ya keɓo al'ummar arewa game da halin da ta shiga ciki. To amma al'ummar mu ta arewa sun ƙi su bar wannan mutumin. Yanzu kuna ga duk waɗannan mutanen da nake muku magana, Sanata Shehu Buba da Malam Nuhu Ribadu, za ku ga cewa arnan kudu babu ruwansu da su, ba abin da ya dame su da su. Me dalili? Saboda su suna da ilimi, in sun san abin da kake mai kyau ne, to ba za su zage ka ba. Sannan kuma su ƙoƙarinsu shine su ga ya za su yi ku suna su ya zama ya tsira. Naku ko ku riƙe ko kar ku riƙe, ko ku mutunta su ko kar ku mutunta su, oho muku, su dai nasu suka sani. To amma kullum idan namu ya taso zai mana abin kirki, sai mun shatile shi. Muna addu'a duk wanda yake taimakawa wannan matsala ta tsaro, Allah maɗaukakin sarki ya dafa masa. Daga cikin shugabanninmu da suke ba da gudunmawa wajen a daƙile, yanzu ka je jihar Kaduna, ka tafi Birnin Gwari, ka je ka ce musu kar a yi sulhu, in ba su gaggaura mamari ba. Saboda jihar Kaduna ta zauna lafiya tun da aka yi wannan sulhun, ba wata matsala yanzu. To ka je ka ce musu sulhu ba alheri ba ne, ka ga yadda za ka kare da su. Sannan mun jawo nasoshi, mun gaya wa mutane, har yau an gagara malamin da zai ba mu amsa. Na farko dai da Allah madaukakin sarki ya faɗa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushudan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan, sai ya ce wa sulhu khairun wa uhdiratul anfusush shuh. Har yau an gagara kawo mana ayar da take contrary ta wannan ayar cewa sulhu alheri ne, su kuma sun gagara su kawo mana inda Allah ya ce sulhu sharri ne. Na biyu, ba za su iya ba. Na biyu, mun ce duk duniya ba a taɓa yin sulhun da yake da zalunci a cikinsa ba irin sulhul Hudaybiya, amma annabi ya jagoranci sulhun kuma aka yi. Akwai 'yan ta'adda irin kafiran Qurayshawa jama'a? Akwai wanda suka yi barna irin kafiran Qurayshawa? Sanda aka sharɗanta sharuɗa kusan guda bakwai na zalunci akan sulhun, amma duk da haka annabi tun da ya san shi sulhun alheri ne, ya ce ya yarda a yi sulhu. Aka zauna da su aka yi sulhu dan a zauna lafiya na tsawon shekara 10 ba tare da an kashe kowa ba. Kuma annabi ya yarda da wannan, sahabbai suka yarda da wannan, duk da matsalar da ke cikin sulhun. Har yau sun gagara kawo mana cewa wannan sulhul Hudaybiyar ko dai ba a yi ba, ko ban fahimci abin ba, ko ƙarya ne, ko kaza. Sannan muka kawo aya a cikin suratul Hujurati, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai Allah ya ce me? Fa aslihu bainahuma, sai ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, sai ya ce fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, ya ce wa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha. Mun ce su kawo mana meye ma'anar wannan ayar, mun fassara ta, mun kawo maganganun malamai, har yau sun gagara ce mana komai. A ƙara musu ko a basu haka? So saboda haka maganar da muke muna yin ta ne ala ilmin wa basira. Mu muna nan akan wannan bakar, kuma muna nan muna goyon bayanta. Tun da yaƙin ya gagara, to a dawo kan teburin shawarwari. Yanzu jama'a, duk bala'in da ake tsakanin Isra'ila da Palestine, Faransa duk masifar ta sanda ta dawo ta ce a zauna a kan teburin shawarwari, a warewa Falastinawa ƙasarsu a zauna lafiya. Da Allah, sulhu ne wannan ko ba sulhu ba ne? Amerika ta shiga Afghanistan shekara ta 21 tana yaƙi. Tun wasun ku anan suna yara, wasu ma ba a haife ku ba anan. Ta shiga take yaƙi da Afghanistan.
Ta gagara kawo ƙarshen abin da take so ta gagara kawo ƙarshensa. Ƙarshenta ta zauna da gwamnatin ta ce ai sulhu, za su tattara ya nasu ya nasu su fita su bar ƙasar, su kuma su yi tsarin da suke buƙata na shari'ar musulunci. Wannan sulhu ne ko ba sulhu ba ne, jama'a? To waɗannan abubuwan ga su nan, kun ɗauka mutane ba sa bincike ko ba sa karatu. Ba 'ya'yanku ake kashewa ba. Manyan nan da yawa da ake magana ba a kama 'ya'yansu, ba a kama matansu, ba a kama iyayensu. ‘Ya'yanmu ne da matanmu talakawa ake kamawa. To don me yasa ba za mu nemo hanya da za a dinga kuɓutar da rayuwar ‘ya'yanmu da matanmu da iyayenmu ba? Sai a bari kawai a ta kashe kowa, yaƙi yaƙi ya ƙare. Kuma ‘yan ta'addan nan an gagara cin musu. Ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana duk abin da muke ciki na alheri ya Allah. Abin da ke bin mu na sharri Allah kai mana maganinsa ya Allah. Ya Allah, wannan darasi da muke na matasa, Allah ka shiri matasanmu ya Allah. Ya Allah, muna da ƴaƴa cikin matasan nan, Allah ka ɗora mana su akan daidai, ka ɗora mana su akan layi, ka musu albarka duniya da lahira ya Allah. Muna da ƙanne, Allah ka yi wa waɗannan ƙanne namu albarka. Muna da yayu cikin wannan matasa, Allah ka yi musu albarka. Muna da mata, Allah ka yi wa matanmu albarka. Muna da gidaje, Allah ka yi wa gidajenmu albarka. Muna harkar kasuwa, Allah ka yi wa kasuwarmu albarka. Muna harkar nema, Allah ka sa mana albarka. Muna neman ilimi da karatu, Allah ka yi mana albarka cikin ilimi da karatun da muke yi. Akwai masu buƙatar jari, Allah ka ba su jari mai albarka. Akwai masu buƙatar aikin gwamnati, Allah ka ba su aiki mai albarka. Akwai masu NGOs, Allah ka yi musu albarka cikin NGOs ɗin da suke ciki ya Allah. Yawwa, da akwai kuma gwagware a cikin mu ya Allah. Eh, wanda sun ki aure. To muna addu'a idan ki suka yi, Allah shirye su. Eh, baba? Sun ki yin auren ne ko kuma me ya faru ne baba? To in ki suka yi, Allah ka shirye su. In kuma suna so su yi, Allah bai kawo ba, Allah ya kawo mai albarka. Allah ka kawo ta aran miya, aran miya hakan nan mu mamuka musu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.